A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Wato babban abin da ke tahe da mu, ko kuma ke tahe da ni in particular, shine irin yadda al'amura ke faruwa ƙasar nan. Akwai tashin hankali. Mun sha ba sau ɗaya ba sau biyu ba mu zo mu danganta dukkan laifin abin da ke faruwa akan cewa babu mai matsala sai shugabanni. Wannan gaskiya ne, duk inda aka samu matsala shugabanci ke lalacewa, sannan duk wata matsala da za ta biyo baya sai ta biyo baya. Amma abin tashin hankalin da ke da kwai da abin ban mamaki, sai gashi dama ta sake samuwa cewa to ku zo ku canza waɗannan shugabannin waɗanda suke ba da wannan haifar da wannan matsalolin da ke da kwai. Amma abin da zai tada maka hankali, a ce mutumin Jibiya, a ce maka mutumin Ɗan Musa, a ce maka mutumin Batsari, a ce maka mutumin Sabuwa, a ce maka mutumin Katsina, a ce maka mutumin Maiduguri, mutumin Sokoto, mutumin Kebbi, mutumin dukkan waɗannan mutane, wai a ce su je zaɓe da niyyar a ba su wani abu su amsa. To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Kuma wannan shi ke gwada maka cewa duk wani tunani da mutum mai tunani gare shi na cewa ƙasan nan za ta yi lahiya ko kuma za ta gyara ko kuma za a canza, to dole tunaninka sai ya raunana. Ballan da muke da imani da Allah, da sai mutum ya hidda ƙauna kwata-kwata. To amma Ubangiji an ce la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. To muke tunanin cewa duk wannan laifukan da muke Allah na iya gafarta musu. Amma akwai tashin hankali irin yadda aka yi primaries election gabaki ɗaya, musamman a manyan jam'iyyu APC da PDP. Babu wani abun da ya tasiri gabaki ɗayan primaries ɗin da aka yi tun daga na ɗan majalisar jiha har abin da ya dangana ganin shugaban ƙasa sai kuɗi. Kuma abin da ke da tashin hankalin, an sha a ce in sun baku kuɗi ku ansa, amma ku zaɓi wanda ya cancanta. A'a, wannan karin sai kasance iya kuɗinka iya shagalinka. Mafi yawanci na gama kashi 99 na mutanen da suka ci zaɓe kuɗi suka ba da suka ci zaɓen su. Wanda bai baka kuɗi ba, ka zo ka zaɓe shi, amma kalli halin da muke ciki. Ina mutumin da ya sa biliyoyin kuɗin shi ya ci zaɓe? Ina mutumin da ya zo, ina ya kai wace magana gare ka ga mutumin da ya zo ya ce maka zan baka naira kaza ka zaɓe ni, kuma ka amince, ya ɗauki kuɗin nan ya baka, sannan ka je kuma ka jefa mai ƙuri'a? Kai kana ganin ko ga Allah kana da haƙƙin da ka isa ka je ka mai magana ka ce baka yi abu kaza ba? Ka fa sani cewa wannan kuɗin da aka baka, duk wani security ka, duk wani economic hardship ɗin da ake ciki, duk wata lahiyarka, duk wata asibitin ka, duk wani ilimin ka, duk wani titin ka, duka suna cikin waɗannan kuɗin da aka baka. Kuma abin takaicin da kake gani, mafi yawancin delegate ɗin da suka anshi kuɗin, yanzu in ka je wajen ka ce ina kuɗin suke, babu kuɗin, sun ƙare. Delegate sun cuci al'umma, delegate sun zalunci al'umma. Kuma wallahi su sani, duk mutumin da ya anshi kuɗi kan kacokan ya je wannan harka saboda kuɗi, wallahi kada ya daɗa kai ya raga, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Kuma sai ya ga sakamako wallahi tun nan duniya kamin a je lahira ya amshi abin da zai amsa. Al'umma suka ɗauki amana suka damƙa maka, suka ce ya kaiwa ne, muna baka amana, ka je ka za a mu shugaba nagari. Aka yi ta wa'azoji masu kiraye kiraye suka yi ta yi cewa a daure a zaɓi shugabanni nagari. Saboda ka gane cewa tashin hankalin da ke da kwai arewa yanzu ba magana titi ake ba, ba magana wa zai gyara maka ilimi ake ba, ba magana wa zai baka lafiya ake ba. Maganar da ake yi, wane ne zai kawo maka tsaro, wane ne zai kare lafiyarka, wane ne zai kare ranka, sannan wane ne zai kare dukiyarka. Ita ce maganar da ake cikin arewa yanzu. Tashin hankalin da ke da kwai, a ce ko jiya an shigo cikin garin ƙwaryar Katsina bayan FMC an ɗauki mutane, amma duk da wannan a ce mutumin da ke cikin wannan yanayin ko shine ke tunanin ya je ya anshi kuɗi sannan ya zaɓi. So gaskiya abin da ya faru abin kunya ne, abin takaici ne, abin tashin hankali ne, abin Allah wadare ne, kuma abin Allah tsine ne. Babu ko shakka duk mutumin da yake mafi yawancin delegate ɗin da kake ganin su, wallahi ba su kyauta ma al'umma ba, kuma sun zalunci al'umma. Sannan su ma 'yan takarai mafi yawancinsu su ma ba su kyauta ma al'umma ba, sun cuci al'umma. Kai mutane suka shiga cikin kogo, da kogon nan ya koma ya rihe da su, suka ce ya Allah mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza saboda kai Allah, saboda wannan abin da ne babu wanda ya sani saboda kai Allah ka buɗe mu mu hita. Ubangiji dan shiftin dutse. Na biyu ya faɗi abin da ya shi ma ya shiftin dutse. Na uku ya faɗi abin da ya shiftin dutse. Hasana Allah ya buɗe kogon nan duka suka hita. Ubangiji kenan suka gaya ma abin da suka yi, ya buɗe musu kogo suka hita. Sai kai a zo a ce kai ya ɗinka iya auna iyaka awon da zaka iya mutum shine na kuɗi. Iya awon da zaka iya mutum shine kuɗi nawa ya bani. An baka 500,000, an ba da miliyan 1, an ba da miliyan 2, an ba duka ga kuɗi da an ba da kaca kaca. Kuma abin takaicin da kake gani, gwamnati na kallo aka yi wannan abu. Aka zo aka zaɓi rubabbin shugabanni malam. Dukkan jam'iyyun ina gama aka zaɓi rubabbin shugabanni, rubabbi na ƙarshe, wanda in ba Allah ya tsare ba ko sai an ce kila gwamma wannan gwamnatin da wadda za ta zo nan gaba. Wannan shine abin tashin hankalin da ke da kwai. So Dama delegate sun yi abin da suka ga dama kuma su jira sakamakon su. Yanzu dama ta koma kuma ga mutanen al'ummar gari. Idan al'ummar gari za su tsaya su yi tunani, ka je ka yi zaɓe tsakaninka ga Allah bisa ga cancanta, wane ya cancanta da ci da rashin ci ba naka ba ne. Allah ya riga ya lusu duk wanda zai, Allah ya riga ya hiddo shi. Ka je ka zaɓe amma kana da yaƙinin cewa abin da kai kayi shi ne ba bisa ka san zuciyarka ba, Allah zai baka lada. Amma idan ka je kai ma ka je ka bai ma awara, ka bai ma naira 500, ka bai ma naira 1000, ka bai ma turmin zane, ka bai ma masara, ka bai ma shinkafa, to kai ma za ka je kai abin da delegate ya shinkafa ko turmin masara, duk abin da aka baka zai kare. Sannan kuma za ka zo ka zanna ka ci gaba da zama tare da su Bello Turji. Wannan shine gaskiyar labari. Idan mutane za su yi kansu alam na shari'a duk da irin rawabin da aka zaɓa, to su duba su ga cewa shin su wane ne ke da 'yan nagarta nagarta cikin mutanen da aka zaɓa, su wane ne suke tsayawa kan al'amuran al'umma su idan suka taso, su wane ne suke taimakon al'umma su bisa ga dama da suka samu. Ko mutum bai taɓa yin shugabanci ba, ko idan ka je unguwarsu za ka gane shin wane ne wannan mutumin. Kai ko mutum cikin unguwarsu ba a san shi ba, ko idan ka kalli zuri'a ta gidan shi za ka gane wane ne wannan mutumin, za ka gane ya cancanta ka zaɓe ko bai cancanta ka zaɓe shi ba. Mafi yawancin ko mutanen da suka ci takarar nan kaf ɗin sun taɓa yin riƙe wasu mukamai. Ka je ka duba kujerar da suka riƙe, ka gane sun amfanar da al'umma ko ba su amfanar da al'umma ba. Duk mutumin da ya amfanar da al'umma ba, ka je ka zaɓe shi saboda son zuciyarka, to ka sani cewa in bala'in ya taso kai ma ɗin abin ba zai fiya heading ɗinka ba. Kuma delegate ta sani duk wani mutunci da suke tunanin za su yi nan gaba, wallahi ba su da shi. Duk mutumin da ya je jefa ƙuri'a wannan karan, mafi yawancinsu wallahi babu wani sauran mutuncinsu da ya rage. Saboda ɗan takarar nan kuɗi ya baka, ka je ka zaɓe shi. Saboda haka tunda ya baka kuɗin shi ka zaɓe shi, me kuma za ka ga mai nan gaba? Illa qalilan minhum. Akwai 'yan kaɗan daga cikinsu waɗanda suka jajirce ya kasance sun yi zaɓen ba bisa ga kuɗi ba. Kuma su ma 'yan takarai akwai waɗanda na jinjina mawa saboda suna da kuɗin. Kowa san suna da kuɗin, amma suka daure suka ƙi ba da kuɗin, suka bar cewa a je mutane su je su zaɓi abin da ya cancanta. Wannan ba ƙaramin ƙwazo ba ne. Kuma ko da sun haɗa takarar nan kasa ɗauka sun haɗi. Wallahi Allah ya ga abin da suka yi, kuma al'umma ma sun ga abin da suka yi. Sannan su kuma jama'ar gari yanzu ta rage wajen su, su je su tsaya su zaɓi mutanen da suka ga ya kamata zaɓa na kirki, wa'anda za su kawo masa tsaro, wa'anda za su kare lahiyar su, wa'anda za su kare dukiyoyinsu. Idan sun yi haka to mun tsira. Idan kuma al'ummar gari suka biye ma kwaɗayin duniya, suka biye ma son zuciyarsu, suka je suka zaɓi abin da suka ga dama, to su sani idan bala'in nan ya zo haɗewa zai da kowa. Dama in bala'i ya zo da mai gaskiya ma da mai kirki da mara kirki, kowa haɗewa yake yi. Da ƙarshe ina so in yi kira ga al'umma. Mutanen arewa su sani duk irin yadda zaka ji cewa wai kai siyasa ta haita zuciyarka, ko kai babu ruwanka da siyasa, ko kai an riga ka zo ka zaɓi wannan gwamnatin, wannan gwamnatin ba ta maka abin da ya kamata ba. Ka sani cewa hanyar da ake ba da shugabanci a Najeriya hanya ƙwara ɗaya ce, ita ce ta wannan hanyar siyasa. Kuma yanzu statistic ko kuma ƙididdiga ta gwada cewa wannan katin zaɓen ma da ake yi, mutanen kudu suna nema su linka mutanen arewa wajen yin shi. Ka sani duk tuciyar da ɗan arewa ke yi da wata takama da kake yi da wani mutuncinka da wata kima ka da ake kallo shine yawan al'umma da gare ka. Idan al'umman nan ya kasance suka ƙi hita su je su yi wannan katin zaɓen, al'umma suka ƙi zuwa su je su sabanta waɗanda ba su da shi su yi wanda su yi sabo, waɗanda suka yi kuma suka ƙi zuwa su je su anso su, to su sani sun sai da mutuncin arewa, sun sai da mutuncin addinin su, sun sai da mutuncin ƙabilar su, sannan kuma sun sai da mutuncin duk wani mutum nasu da suka sani. Saboda haka mutane su je su yi katin zaɓe. Ka je ko awa nawa za ka yi, ka je ka anso katin zaɓen ka, wallahi shine mutuncin ka, shine mutuncin al'ummar ka, kuma shine mutuncin 'ya'yan da za ka haifa. Sannan in ka anso katin zaɓen ka, ka je ka zaɓi mutumin kirki. Duk inda mutumin kirki yake, walau cikin APC yake, walau cikin PDP yake, walau cikin ƙananan jam'iyyun da suka taso yake, babu wani inda aka je aka rubuta cewa dole sai ka zaɓi ɗan APC ko ɗan PDP. Babu inda aka yi wannan rubutun. Duk inda mutumin kirki ya hito, ka je ka bashi ƙuri'a. Kuma ita wancan jam'iyyun guda biyu da ke da kwai, abin da yasa suka zama manya saboda mutane. Saboda haka duk wata ƙaramar jam'iyya ma in kuna so ku maida ta jam'iyya, sai ku maida ta mutane. Kuma kai dai in ka je ka zaɓi mutumin kirki, duk ma inda ya hito, Allah ya san dalilin da kai, saboda haka ka hita. Saboda haka al'umma su zaɓi mutanen kirki, jama'a su ji tsoron Allah su zaɓi mutanen kirki. Wallahi idan al'umma ba su zaɓi mutanen kirki ba, suka biye ma son zuciyarsu, wallahi bala'in da ya tunkaro Najeriya da arewacin Najeriya wallahi ba kaɗan ba ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.